Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar sadaka, babi na 10. Har yanzu kina cikin zuciyata. Kukan da Yasmin take bai ba ta damar jin abin da Mashkur yake cewa ba. Tari ta shiga yi tana cewa, ni dai ka yaudare ni, ko don ka san ba zan iya rayuwa babu kai ba, shi ya sa kake min irin wannan? Ba haka ba ne Yasmin, don Allah ki dawo cikin hayyacinki, ni zan zo har gida mu yi magana. Ba wani magana da za mu yi. Sai yanzu na gane abin da ya sa kake ta ɗaga maganar aurenmu, ashe 'yar matsiyata masu yawo a jeji kake neman ɗauko mana. Dafa kai ya yi ya kuma kasa magana, banda faɗuwar gaba babu abin da yake. Da ƙyar ya iya magana yana cewa, shi kenan, ke ma ki ɗaga min hankali kamar yadda Momi ta yi. Ni dama na san, ka san me baby? Shiru ya yi yana sauraron ta ba tare da ya yi magana ba. Haka Yasmin ta zage ta rinƙa zazzaga masa masifa tana yi tana kuka. Bai iya amsa ta ba sai ma haƙuri ya rinƙa ba ta, yana son kwantar mata da hankali, don shi bai ga laifinta ba, ya san an yi mata abin da za ta yi fiye da haka. Tana magana Masifa ta katse kiran tana cewa, kuma wallahi kar ka sake ƙafarka ta sake takowa gidanmu, ka bari idan na mutu sai ka zo gaisuwa kai da 'yar sadaka. Tun da Yasmin ta kashe wayar Mashkur ya kasa zaune ya kasa tsaye, banda zagaye ɗakin babu abin da yake. Babu abin da ya fi ɗaga masa hankali illa maganarta na ƙarshe, kada ka sake ƙafarka ya sake taka ƙofar gidanmu. Dafa kansa ya yi yana cewa, to me Yasmin take nufi? Ina wallahi ba zai yiwu ba. Da yake na saba sai yanzu sabida ƙaddara ta same mu za ki guje ni, wannan wane irin masifa ne? Hannu ya ɗaga sama yana addu'a, ya Allah ka kawo min ɗauki, ya faɗa idanuwansa tab da hawaye. A hankali Najila ta fara buɗe idonta har ta buɗe su gaba ɗaya. Ta sauke kan Mashkur da ke zaune kamar mutum-mutumi. Kallon idonsa ta yi ta ga yacce hawaye ke rige-rigen zuba. Da sauri ta sa hannu tana goge masa, tare da girgiza masa kai. Ka yi haƙuri ɗan birni, babba da haƙuri aka san shi. Murmushi ya yi tare da goge hawayen ya ce, ba kuka ne ba, har kin tashi a barcin? Hannu Najila ta sa ta gogo hawayen tana wasa da shi a hannunta. Ɗan birni wannan mene ne? Ba zan hana ka kuka ba don na ga wannan ƙatuwar matar za ta iya zane ka, duba da yacce take zare mana ido. Na san ita ne ta zo ta dake ka ko? Ɓata fuska ya ransa a ɓace yake kallon ta. Baya ta fara ja tana ba shi haƙuri. Zo nan, ya faɗa fuskar shi da muryar shi babu alamar wasa ya ce, ba na gaya miki Momi ita ce mahaifiyata ba, amma shi ne kike maimaita abin da na hana ki? Don Allah ka yi haƙuri wallahi na manta. Kuma ni ba zan iya faɗin sunanta ba sai dai idan ka yarda zan riƙa ce mata Baba. Ban yarda da wannan sunan ba, ki faɗi yacce kowa yake kiranta da shi. Idan ba haka ba sai na zane ki tunda ba ki da kunya. Turo baki ta yi tana cewa to. Shi ko ya gama ƙulewa. Don haka ya sa hannu biyu ya fisgo ta ta faɗa faffaɗan ƙirjinsa. Niyyar hukunta ta ya yi amma jin kukanta ya sa shi rungume ta yana rarrashinta. Ya isa haka ki yi shiru, amma kar ki ƙara. Ina miki faɗa kina turo min baki. Shiru ta yi tana ci gaba da kukanta. Au ba za ki ce to ba sai na kai ki gurin wancan karen. Da sauri Najila ta ce to tana ƙara shigewa jikinsa. Wani iri Mashkur ya riƙa ji ganin haka ya sa shi janye ta. Hannu ya sa ya ɗauko ledar kayan da ya siyo. Riga da wando ya ɗauko green and orange ya cire su a leda yana kallon ta. Sauke kai ƙasa Najila ta yi tana jin ba daɗi a zuciyarta. Gani take kamar ita ta sa shi cikin damuwar da yake ciki. Zo ki sa wannan, ya faɗa yana miƙa mata hannu. Ba musu ta tashi ta ƙarasa inda yake. Bai yi magana ba ya sa hannu ya fara janye towel ɗin da ke jikinta. Tun da ya fara janye shi hankalinsa ya fara tashi. Lokaci guda ya fara haɗa cinyoyinsa tare da matse jikinsa. Bai ƙarasa rikiɗewa ba sai da ya gama zare shi gaba ɗaya. Ƙugunta ya riƙa kallo yana haɗiye yawu. Bai san lokacin da ya sa hannu yana shafawa ba. Sai ji ya yi Najila ta riƙe hannunsa tana cewa, ka ga rigar saka min na kasa sawa. Kunya ce ta kama shi sai dai ganin yarinyar ba ta gane ba ya yi hamdala. Ya sa hannu ya ɗauko wandon rigar. Muryarsa a sarƙe ya ce, ɗaga ƙafa ki sa wandon. Dire-diren ƙafa ta fara tana cewa ai dai riga ake sawa kafin wando, kuma ni wannan kayan sun matse ni, ni ka ɗauko min nawa. Hararar ta yayi ya ce, wai ba yanzu na yi miki magana a kan yi min musu ba, ki fa shiga hankalinki. Hannu ta sa ta rufe baki tana ba shi haƙuri. Ba haƙuri za ki ba ni ba, ki daina abin da ba na so. To, ta ce tana hawaye.
A hankali ya fara sa mata wandon, sai dai jin ruwa a bayansa ya sa shi ɗagowa yana kallon ta. Hawaye ya gani kwance a kan fuskarta, nan ya zuba mata ido yana mamakin shagwaɓa irin ta Najila. Bai kula ta ba ya fara saka mata wandon, yana tunanin ta yacce zai saita ta ta daina yi masa kukan banza. Bayan ya sa mata wandon ya taya ta saka rigar, yana ƙara jan ta a jiki ganin yacce jikinta ya yi sanyi, duk wani rawar kai ta daina. Kallon ta ya yi ya ga ta zama abar tausayi, don haka ya kama hannunta suka fito falo. Kallo ya kunna mata yana cewa, "Zo ki yi kallo kafin na je masallaci. Yanzun zan dawo, kin ga sai mu kwanta ke ma ki huta." To ta ce tana kallon TV. Tun da Mashkur ya tafi masallaci bai dawo ba sai ƙarfe 8:30. Wannan karon Najila ba ta ji tsoro ba sabida TV ya ɗauke mata hankali. Yana shigowa ta tashi da gudu ta yi kansa tana cewa, "Sannu da zuwa angon Najila." A cewar Mashkur, yana riƙe baki. Hannu biyu ta sa tana rufe ido. Shi ko dariya ya yi yana shafa kanta a haka har suka ƙarasa kan kujera. Bayan sun zauna ya buɗe take away har guda uku. "Ga shi nan ki zaɓa biyu naki ɗaya nawa. Na san dai wannan zai ishe ki." Ɗaga masa kai ta yi. "To zauna ki ci. In dai kina abin da ya dace to zan ci gaba da shagwaɓa ki har sai kin manta wace ce ke a da." "Ban gane ba. Dama mutum yana manta kanshi?" Sai kuma ta ture abincin tana cewa, "Ni na fasa ci, tunda dai mutuwa ake yi." "Ke ni ba na son shashanci, wa kika ji ya ce za ki mutu?" Hawaye ta fara tana cewa, "To ba kai ka ce zan manta kaina ba, na ga dai sai mutum ya mutu yake manta kanshi." "To ba haka nake nufi ba, za ki gane wata rana." "To," ta ce tana zama tare da ɗaukar take away guda ta ce, "Wannan ya isa, ba na jin yunwa." Dariya ya yi yana kallon ta kafin ya ce, "Ai ba ki isa ba sai kin cinye shi duka. Ɗazun da na siyo guda biyu ai hana ni ci kika yi." Murmushi ta yi tana cewa, "To ka yi haƙuri, gobe sai na cinye ko?" Ɗaga mata kai ya yi ya fara cin abinci, don zuwa yanzu yunwa har ta ci ta cinye shi. Cokali biyu ya iya kaiwa bakinsa tunanin Momi ya dawo masa tare da masoyiyarsa Yasmin. Tura abincin ya yi ya ɗauki waya ya kira Momi. Ta yi ringing sosai Momi ta ƙi amsa kiran. Haka har ya gaji ya rubuta mata text message ya tura. Dadi ya kira suka gaisa, nan ya fara magana cikin muryar tausayi ya ce, "Don Allah Dadi ka taya ni ba Momi haƙuri. Wallahi ba da niyya na yi wannan auren ba." "Ya isa haka Mashkur, ka bari zan yi magana da ita, na san za ta sauko." Daga haka suka ci gaba da hira. Najila ko ba ta su take yi ba, tana ta cin abincinta. Bayan ta gama ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Kin yi sallah da na fita?" "Eh," ta ce tana maida masa da murmushi. "Yauwa 'yar albarka, haka nake so, ki riƙa sallah a kan lokaci. Sai dai ina so ki yi min addu'a a duk lokacin da kika yi sallar." "To me zan roƙa maka? Na ga kai ka samu komai ba ka da wani matsala." Murmushi ya yi, don ganin yadda Najila ke da wayo, komai nata na masu hankali take, in dai ba shagwaɓarta ya tashi ba. "Kawo kunnenki zan gaya miki abin da za ki roƙa min." "To," ta ce tana tura masa kunnen a saitin bakinsa. Magana ya gaya mata ta yi saurin gocewa tana yi masa gwalo, ta tafi ɗaki da gudu. Bin ta ya yi suka kwanta, nan ya janyo ta jikinsa yana shinshina ta, a haka barci ya ɗauke su. Cikin dare ya ji shi kwance cikin ruwa, ga wani irin wari na tashi. Hannu ya sa ya shafa gurin tare da kai hannunsa kan hancinsa. Tsamin kashi ya ji, ya yi saurin buɗe idonsa yana cewa, "Ba dai kashi Najila ta yi ba?" Najila ko barcinta take hankali kwance. A hankali ya sa hannu ya kunna fitila. Haske ne ya gauraye ɗakin. Nan ya fara dube-dube yana mamakin ta inda ɗoyi yake fitowa. Idanuwansa ya maida kan Najila da ke barcinta, tana ƙara juyi cikin gudawar da ya gama wanke mata jiki. "Subhanallahi, ba dai yarinyar nan kashin kwance ta yi ba?" Mashkur ya faɗa yana duba jikinsa. Gani ya yi duk kashi ya gama ɓata sa, hatta wuyansa sai da ya ɓata. Ga kuma hannunsa da ya taɓa lokacin da ya ji lema a jikinsa. Rasa abin da zai yi ya yi, kuma Najila sai ƙara motsawa take jikinsa sabida jin ta cikin sanyi. Ture ta ya yi ya daka mata tsawa yana kiran sunanta. A firgice ta farka tana addu'a tare da ƙanƙame shi. Take ya ji tausayinta sai dai bai nuna hakan ba. Ya sake daka mata tsawa a karo na biyu ya ce, "Dama har yanzu kina kashin kwance? To wallahi ba zan lamunci wannan iskancin ba, don haka famfas zan sa miki." "Kashi kuma?" Najila ta faɗa tana ƙoƙarin tashi zaune. Hararta ya yi yana cewa, "A'a, ƙarya na yi miki.
Hannu ta sa ta ji danshi a jikinta, don haka ta turo baki tana cewa, "Allah ban san na yi ba, ni dai na ji cikina ya murɗa daga nan na gan ni a gona ina kashi." Cike da masifa ya ce, "To ba a gona kike ba, a kan ƙatuwar katifa kika yi, kin ga yanzu sai ki san yacce za ki yi da mu." Maraicewa Najila ta yi tana haɗa hannunta ta ce, "Wallahi ban san yadda zan gyara ba, ni dai ka taimake ni ka wanke min kada cikina ya kumbura, wallahi tsami ya fara damuna." Najila ta faɗa tana toshe hanci. Sabida haushi Mashkur bai san lokacin da ya cire hannunta daga kan hancinta ba, yana zazzaga mata masifa. Shiru ta yi tana sauraron sa, jikinta na rawa ta rasa yacce za ta yi da shi, don ita ba ta saba jin irin wannan faɗan ba. Sai da ya yi shiru don kanshi kafin Najila ta kalle shi tana murguɗa baki ta ce, "Na ga dai duk kai ka ja min wannan kashin, sai da na ce ka ba ni tuwon dawa ka ƙi, ka ba ni kaza da irin wannan taliyar ta Larabawa. Sai yanzu da haka ta faru za ka sa ni gaba kana." Doke bakinta ya yi da hannu biyu tare da kama kunnenta ya ja sosai, yana mata kashedi. "Kin san Allah daga yau kika ƙara yi min kashin kwance sai na miki duka. Yanzu da a gidan Momi kika yi yaya zan yi da raina? Ina kike so na sa kaina Najila? Ke har yanzu ba ki da wayo?" Idonta tab da hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri, Allah ba zan ƙara ba." Ture ta yayi ya tashi a hankali yana kallon jikinsa. Runtse idanuwansa ya yi yana mai jin takaicin abin da Najila ta aikata masa. Yanzu yaya zai yi? Ta ina zai fara gyara jikinsa da na wannan yarinyar? Babu shakka na haɗa kaina da aiki, in dai irin haka ta ci gaba da faruwa. Tunda Najila ta ga ya tashi ita ma ta fara ƙoƙarin tashi tsaye tana toshe hanci. Kallonta ya yi ya kwafa yana cewa, "Idan ba ki cire hannunki a hancin ba sai na wanke miki fuska da mari. Za ki wani rufe hanci kamar wani ne ya yi miki." Ba don ta so ba ta cire hannunta, sai dai ta kasa haɗiye yawu. Yana shiga toilet ta yi saurin bin shi, har ya shiga ya leƙo yana mata magana da ido. Tuni ta gane abin da yake nufi, don haka ta tsaya tsaye a kan gadon tana kuka. Air freshener ya ɗauko ya fara feshe ɗakin da shi yana sakin tsaki akai-akai, sai da ya ji tsamin ya ragu kafin ya dawo kan gadon. Daga tsaye ya fara cire kayan jikinsa. Najila na ganin zai zare wandonsa ta yi saurin rufe ido tana juya masa baya. Babban wandonsa ya cire ya rage daga shi sai ɗan ƙarami yana kallon ta. Tana daga tsaye ya ce, "Ki cire wannan wandon kafin na yi bal da ke, ƙazama kawai. Ni wallahi tun da nake ban taɓa aiki cikin dare ba sai a kanki. Yo ko jaririya na ɗauko ai sai haka." Kukanta ta ƙara balam shi ko ya yi shiru yana sauraron ta. Zuwa can dabara ta faɗo masa ganin ba ta da niyyar cire kayan ya ce, "Shi kenan ni zan wuce ɗayan ɗakin kin ga sai ki kwana cikin ɗoyi. Da an jima kare ya zo ya cinye ki." "Wayyo Allah kada ka bar ni nan." Ki fa daina min ihu, ko ba ki san da maƙwabta ba, salon su yi tunanin sato ki nai. "To ni ka cire min kayan, Allah ba zan iya taɓawa ba." Mamaki ne ya kama shi ganin yacce ta zage tana kuka, ta kuma ƙi ta ba jikinta, ita a dole ƙyanƙyami take ji. Babu yacce ya iya haka ya sa hannu ya cire mata wandon. Nan ya ajiye kan gadon ya sa hannu ya janyo ta jikin shi, ya fara cire mata riga. Yana gamawa ya sauke ta ƙasa, shi ma ya sauko. Kana ya tattara bedsheet ɗin da kayan jikinsu ya ɗauko ƙatuwar leda ya sa ciki. Nan ya cilla cikin shara yana kallon yacce ta fara karkarwa sabida sanyi. Toilet ya shiga ya haɗa ruwa mai zafi ya dawo ya ɗauke ta. Cikin ruwan ya sa ta ya yi mata wanka sosai. Bayan ya gama yi mata ya ba ta towel ta ɗaura. "Za ki iya jira na a waje ni ma na yi wankan?" Girgiza masa kai ta yi tana turo baki. "Ba na ce ki daina turo min baki ba? Ko so kike na zuba miki ido kina yin abin da kika ga dama?" A hankali Najila ta ce, "A'a, ka yi haƙuri." Buɗe mata ƙofa ya ce, "Ki zauna a nan, yanzu zan fito ba daɗewa zan yi ba." Yana gama faɗa ya koma ciki ya bar ta a nan tsaye tana jin tsoro. Bayan ya fito ya ɗauke ta, suka koma ɗayan ɗakin. Shi da kanshi ya shafe ta da mai. Shi ma ya shafa. Turarensa ya shafa mata yana kallon yacce ta yi shiru kamar ba ita ba. Kan gado ya koma hannunsa riƙe da nata, suna kwanciya barci ya ɗauke su. Bai iya tashi da asuba ba sai farkawa ya ji har an idar da sallah. Da sauri ya tashi ya faɗa toilet ya yi brush a gaggauce, ya yi wanka sabida gajiya da ke damunsa. Bayan ya gama ya ɗauro alwala ya fito, yana tsane jikinsa da towel. Kallon Najila ya yi yana murmushi tare da kiran sunanta a hankali. Wardrobe ya buɗe ya ɗauko jallabiya, nan ya shimfiɗa sallaya ya tada sallah.
Bayan ya idar ya yi addu'a sosai tare da neman mafita a al'amuransa. To masu.